تمام. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 29 ga watan Zulqa'da, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 9 ga watan 7 shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin kuma Silsilatu A'malul Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu na zuciya, ibadu na zuciya, ayyukan zuciya. Sannan muna cikin ibada ta uku, shine at-taqwa, at-taqwa. Sannan har yau muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine maratibut taqwa. Ita taqwa ɗin nan tana da maratib, tana da martabobi. Akwai wanda shi taqawarsa kawai kada ya dawo wutar jahannama, amma shi in ya shiga yana ganin ba matsala. Ita ce martaba ta farko. Don haka kawai zunubai da ka sani an gani duk ina yi, saboda shi dai kawai dawama ne baya so yi, saboda haka ya kiyaye shirka, amma fa sabo bai kiyaye shi ba. Wannan shine martaba ta farko. An gani da kyau ko? Shi ne abin da wancan sati muka in ba ku manta ba, ko ba haka ba ne ko? Akwai kuma wanda shi yana kiyaya, martaba ta biyu kenan. Shi yana kiyayar ainihin duk abin da zai zama sababi ne ya shiga wuta, ko da ko ɗan ƙanƙani ne, a ce ya ɗan yi minti ɗaya minti biyu shiga wutar jahannama, shi baya so. Duk abin da ya san zai sabbaba masa shiga wuta, duk ƙanƙantarsa yana kiyaya. Wannan ba shine martaba ta nawa? Shine martaba ta biyu in ba ku manta ba, abin da duk muka yi kenan. An gane ya jero mana su martaba uku ne, yanzu martaba ta uku za mu tashi, ba haka ba ne? Ka gane martaba ta farko, shi bai damu dan ya shiga wuta ba, shi dawwama ce baya so. Shi yasa shi kurin abin da ya kiyaye shirka ya kiyaya, amma ba duk wani sabo yana yi kuma zai iya yi. An gane ko? Shirka ce kadai ya kiyaya. Shi ko na biyu shine wanda ya kiyaye duk abin da zai sa ya shiga wuta ma baya so. Shi ko da minti ɗaya baya so ya shiga wuta. An gane ko? Eh, Allah ka sa mana cikin su. Mu dai ko da minti ɗaya, Ubangiji kar ka sa mu shiga wuta, ko da ɗayan mintuna ne. To wannan ba shine mai martaba ta biyu. To ga mai martaba ta uku, shi za mu shiga. Ina fatan an gane. Shi kuma wannan mai martaba ta uku shine wanda duk abin da zai shigaltar da shi gabarin Allah ma ba zai ba, ko da abin nan ya halatta kuwa. To kaga wannan ba shine daraja ta ƙarshe. Ina fata an gane. Jama'a, mai martaba ta biyu mun ji shine wanda duk ƙanƙantar zunubi, duk abin da zai jaza mai shiga wutar jahannama baya so, kuma ba zai yi ban Allah yadda zai iya ƙoƙarinsa wajen duk ƙanƙantar zunubi ma ba zai ba. Amma fa mun ji mai martaba ta farko, shi ba da manyan da ƙananan da yanayi, shi kiyaye shirka yake kawai, dan ya shiga wuta shi ba shi da matsala, shi wannan ba matsala a wajensa. An gane? Shi dai kada ya dawwama. An bu kuma ban kuka duba karatun haka ya ce mana mai martaba ta biyu shine wanda walau burhatan yasiratan baya so. To mai martaba ta uku gashi shi za mu tashi, shine wanda yana kiyayar shi walau abin da ma zai shigaltar da shi gabarin biyayya ga Allah yana kiyayarsa. Don haka shi cikakken bacci ma ba zai iya yi ba, don gaga bacci ya halatta bi. An gane? Ya ci ya ƙoshi da halali ma ba zai ba. Kaga a ci a ƙoshi ai halali ne, inda da halali ne ya halatta kuma ba to, amma yana ganin in ya ce ƙoshi zai shigaltar da shi, don ko tabbas yana sa nauyin jiki. Ina fata an gane. Bacci halan asara ce, in yayi yawa asara ce. Ina fata to walau irin su bacci ma mai gardi mai daɗi ba zai da ya ringa yi ba. Shi wannan mai martaba ta ukun kenan. An gane? Gashi bari mu shiga almartabatu salisatu, shine martaba ta ƙarshe daga cikin martabobin tsoron Allah. Yace an ya tanazzaha al-abdu, shine bawa ya ga ya nisantu amma ya shagalu nafsuhu, shine ma'anar ya tanazzaha. Ya tanazzaha ai nisantuwa kenan. Ya shine bawa ya nisantu.
Amma ya shigalu nafsahu an Allah ta'ala, ga dukkan abin da zai shigaltar da shi gabarin Allah. Duk abin da ya san zai shigaltar da shi gabarin Allah, to zai nisanta daga wannan abun. Kai walau kana mubahatin, ko da abin da ya halatta, ko da ya halatta, in dai ya san in ya aikata wannan abun zai shagaltar da shi gabarin Allah, to zai nisanci wannan abun kuwa. An gane ko? Walau kana mubahatin, ko da abun nan ya halatta, tashghaluhu an sayri lillah, in dai abun nan zai shagaltar da shi akan tafiya da yake zuwa ga Allah, to zai nisance shi. Aw tubaddi'u sayrahu, ko kuma in dai abun nan zai sa wa tafiyarsa laƙai-laƙai. An gane? Ko da ba wai zai hana shi ma tafiya zuwa ga Allah ba, in dai zai samar jinkiri laƙai-laƙai a tafiyar ma, to in Allah da wannan abun ba zai aikata shi ba. Malam ya ce fa hadhihi hiya al-martabatu al-aliyatu, wannan ita ce martaba ta ƙarshe, martabatul kummali, ita ce martaba ta masu ainihin kamala a wajen biyayya ga Allah. Malam ya ce ta ƙarshe, ba kowa ne yake yin ta ba. Fa innal inshigala, ya ce domin shagaltuwa bil mubahati, da abin da aka halatta ma, ya shigalul kalba. Malam sotari yana shigaltar da zuciya a anillahi ta'ala, daga Allah madaukakin sarki. Baccin nan malam, an gane, cika cikin nan malam, duk yana shagaltar da mutum. Wa rubbama yu'addi, kuma kai wani jikon ma yakan bayu ila laqasawati, zuwa ƙi ƙasar zuciya. Baka san ci a ƙoshi ba yana haifar da ke ƙasar zuciya? An gane, yana haifar da kasala. An gane, ci a ƙoshi, bacci yana haifar da ke ƙasa malam. Kai wa bittali, daga ƙarshe kuma yu'addi illa wuqu'i fil mukamil makruhati, sai ya bayi zuwa afkawa cikin abin da aka karhanta. Shi wannan abin makaruhi ne kawai, sai ga ya bayi zuwa haka. Su kuma wala makaruhatu, in ana aikata makaruhai, tu'addi, tana bayuwa lil wuqu'i fil muharramati, a afka abin da aka haramta wa mutum. Wa hadha musalsalun, wannan ba jere yake malam. Ya arifa hul insanu, duk dan adam ya san wannan, min nafsihi, a karan kansa ma, fi adadin min al-ahyani, a wani lokuta, ai a wani lokuta shi kansa ya sani mala, in dai kana aikata mubahatu da yawa, to za su bayi da kai ka aikata makaruhi. In ko haka na aikata makaruhi, za su bayi ka je ka ringa aikata haramu. Don haka fala ya bulugul abdu a nan darajatul muttaqina, kai bawa ba zai kai darajar masu tsoron Allah ba, hatta ya da'a ma la ba'sa bihi, sai ya bar abin da babu laifi a ciki, hazaran mimma bihi ba'sun, dan kada afka cikin abin da yake da laifi. Wannan shine kaida. Shi ake kira muttaquna, muttaqi, wanda abin da ya san ma ba shi da laifi din, to sai ya kiyaye shi dan tsoron kada ya afka cikin abin da yake da laifi. Qala Abu Darda'i, ga abin da Abu Darda'i ya faɗa, ya ce tamamu taqwa, haƙiƙanin cikakkiyar taqwa, cikakken tsoron Allah, an yattaqi Allah la abdu, bawa ya ji tsoron Allah, hatta yattaqiyahu, har ya zamo yana jin tsoronsa, fi misqala zarratin, a cikin misqala ta zarra ma yana tsoronsa akan wannan abu. Ba wai sai babban abu ba, ɗan ƙanƙanin abu ma yana tsoronsa. Kai hatta ya taruka ba'da ma yara, har sai ya bar abin da yake ganin annahu halalun, wannan abun ma halal ne, hashiyata an yakuna haraman, dan tsoron kada ya zama haramun. Halali ne fa abun, amma sai ya ji tsoronsa ya bar shi. Amma me yake tsoro? Ta kanyu abun nan haramun ne, sai ga yake yi shi. Wannan shine ƙarshen tsoron Allah, wannan shine cika tsoron Allah. Malam ya ce walaysa al-maqsudu, ba fa ana nufin an ya tarka kullal halal ba, ya bar dukkan halali ba, ba haka ake nufi ba. Walakin al-hadara, ana nufin ya ringa takatsantsan ne kawai. Shi wannan takatsantsan din ya qatadi tarku shay'in, shi yake hukunta ma barin wani abu min al-mubahi, daga abin da aka halatta mar. Kamar da muka misali, baccin nan zai ga yana rage shi, ba zai yi mai yawa ba. Ya cika cikinsa da halali ma ba zai ba, duk ba sa cika cikinsa da halali. Halali ne ba, amma a cika ciki ba sa yi. Me isa haka? Khashiyatul wuqu'i fil harami, domin ka saba mata da dirka halalin, ka ce wai ka cika koshin, to ran da ba samu ba sai ga ya tafi neman haramun. Amma da mun can baka saba wa cikin naka ba da cika shi, ran da ma ba samu ba haƙuri za ka yi, don ka saba da yunwa. Me yasa haka? In ji malam ya ce khashiyatul wuqu'i fil harami, Tsoron kada ya afka cikin haramun. Wa hadha huwa alwari'u, wannan shi muke ce ban tsantseni, taka tsantsan. Shi ma za mu yi magana sa a cikin littafin nan najar. Shi ma yana daga cikin ainihin wato amalul quluba, alwara'u, wanda yana da alaka da takawa. Daga takawa ake yin wara'u, shine tsantseni, taka tsantsan. Fa inna Allaha, domin Allah madaukakin sarki, kada bayyana lil ibadi, ya bayyana wa bayi, annahu man ya'mal misqala zarratin. Haka Allah ya bayyana mana, ya ce wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra sharran na sharri ya rahu zai gan shi. To ka ko dole ta ka tsantsan, tunda an ce ma duk kankantar sharri zaka gan shi, kamar yadda duk kankantar alheri ma zaka ganta. Allah baya zalunci. To fala budda, tunda Allah ya faɗa haka, sai zamo ashe babu makawa an hatta tattaqiya az-zarrata min ash-sharri. Ashe dole mutum ya kiyayi ƙwayar zarra ma na sharri. Ka san dalili? An tuwa sai ad-da'irata, dan ka ta faɗaɗa. Tunda duk abin da aka ce gashi ƙwayar zarra ne, to in baka kiyaye shi ba sai ya dan faɗaɗa yi. Litabbata ida, dole ashe a nisanci ita waccan ƙwayar zarrar. Dan me? Dan kada ya faɗaɗa ya zama da'ira, shine ya zama ƙatuwa. Li'anna marra'a, domin dukkan wanda ya kiyo haula lihima, an gane, a gefen shingen da aka ce kada a shiga. Alihima abin da aka kewaye, gini ne aka kewaye, an gane, kango ne aka kewaye, sai aka ce wannan kangon ba a son a shiga. To kar ka yadda ka kai dabbobinka kusa da wannan kangon. Yushiku, idan ka zo kana yin kiwo a kusa da shi, to ya kusa an yaƙa a fihi, ka afka ciki, don baka san sanda wata dabbar za ta yi tsalle ta afka ba. Ka bi ta a guje kafin kai wasa shauran masu danna sun shiga. Kaga shi sa aka hana mu ma kiwo kusa da inda aka haramta maka. Fa anin Nu'man bin Bashirin, an karbo daga Nu'man dan Bashirin, ya kula yana cewa sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya kula yana cewa ala, ku saurara ya ku bayin Allah, ku ji ni da kyau. Shine ma'anar ala, ku ji ni da kyau. Wa inna li kulli malikin, duk wani sarki yana da himan, wata doka da ya kafa, shine himan, yana da wata shinge da ya ce kada a shiga mun nan wajen. An gane, kewaye yake, ya ce to kada a kuskura shige mun. Shine yana da wasu dokoki da ya kafa, ya ce kada a tsallaka iyaka, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Ala, ku saurara ku ji ni da kyau, in ji annabi. Wa inna himallahi, to kun san shingen Allah, fi ardihi, a doron ƙasansa, maharimuhu, abubuwan da ya haramta mana, shine shingen Ubangiji. Duk abin da ya ce kada kai, kar kai, to shine maharamun. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wal ma'asi, kaga sabo, himallahi, shine yake da kamar shinge na Allah, da Allah da wani mutum da wani sarki zai shata layi, ko kuma ga wani guri nan a ce kada wanda ya zo nan wajen. An shata wani gida ne, wani kango ne, wani waje ne, aka ce kada mutum ya zo wajen. Shi ma ya kafa doka, to duk wanda ya zo ya san ɗanɗana kuɗarsa zai yi. Akwai ɗan sanda a wajen, akwai sojoji da 'yan doka da shauransu. Dan Allah ana ganewa. To shi Ubangiji a doron ƙasa, saɓan Allah shine himallahi. Manyar ta'a, manyar ta'u ko manyar ta, wanda duk ya kiyo haula lihima, a gefen inda aka shatale, aka ja layi, aka ce kada a zo wajen, to yushuku an yi waƙi ahu, ya kusa ko ya afka ciki in baka yi wasa ba, don ba za ka san sanda za ka afka ba. To sai isa magabatanmu masu tsoron Allah na ƙarshe, alkummal ɗin nan, suna ɗabbaka wannan abu. Da inda aka ce nan ne kada a zo, to in Allah ya yarda ariyar wajen ma su ce haramun ce. Shi muke ce masaddin zari'a, kamar yadda Imam Malik yanzu kama an ce ƙofar wajen nan ba a san, masallacin nan ne ba a san a zo, to ƙofar nan wajen ma ba za a zo ba, sai a ƙara shata can gaba kuma ma, an gane, sai a ƙara jan layin a ce kada wanda ya ƙara zuwa can. An gane, kuma alhali nan in ka shigo ba matsala ba ne, amma da wahala bai ja ka ka afka nan ba. Qala al-Hasan al-Basri, ake nufi Hasan al-Basri rahimahullahu, ya ce kai ma zalat taqwa bil muttaqina, kaga tsoron Allah bai gushe ba a wajen masu tsoron Allah, hatta taraku kathiran, kai taka tsantsan ɗinsa ta kai ƙarshe, tsoron Allahnsa ya kai ƙarshe, har sai da suka bar mafi yawa min alhalalin, daga halal. Halali ne fa, amma sai da suka bar shi mahafatal harami, dan tsoron haramu. Wannan haka takawa take ga muttaquna. Muttaquna dan tsoron Allah nasu ƙarshe sai da suka bar abin da yake ma halali ne.
Ba dan komai ba, don tsoron kada su afka haram. Wa qala ath-Thawri, Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ya ce, inna ma summu muttaqina. Me yasa ake ce musu muttaqina ne? Li'annahum ittaqu, domin sun kiyayi ma la yuttaqa, abin da ma ba lalle ne sai an kiyaye shi ba, sai yasa ake ce musu muttaquna. Dan Allah kuna ganewa? Abinda ba lalle ne sai an kiyaye shi ba ma sun kiyaye wannan abun, shine kamar haramun ɗin nan, kamar irin su baccin da nake muku misali dan mubahati ne, kamar irin su me, an gane, irin su a ci a koshi, irin su a zauna a huta malam da shauransu. Ka zauna ka huta baka komai, ai ya halatta malam, inda ba saban Allah kake ba. Ai ma'ana ma la yuttaqa adatan, abin da a al'ada ba a ce a kiyayi wannan abun ba, aw ma la yattaqihi aksarun nasi, saboda su sun kiyaye abin da mafi yawan mutane ba sa kiyayarsa, yasa ake ce musu muttaquna. Ko kuma a'a, sun kiyaye abin da a al'adance ba lalle ne sai kiyaye wannan abun ba, amma su sun kiyaye shi, sai yasa ake ce musu muttaquna, inji ainihin wato Sufyan ath-Thawri. Malam ya ce al-ilmu wat-taqwa. Wannan magana yake ma akan daraja ta ƙarshe ta taqwa, ilimi da tsoron Allah. Malam, ilmu wattaqwa, ilimi da tsoron Allah a liƙe suke. Hunaka mas'alatun, malam ya ce akwai wata mas'ala muhimmatun, muhimmiya, fi hadha babin, a wannan babi. Ina take? Wa hiya wujubi irtibati taqwa bil ilmi. Wajibi ne a liƙa taqwa da tsoron da ilimi. Dole ne duk wanda yake son ya ji tsoron Allah to ya je ilimin addini. Amma in baka da ilimin addini, ƙarya mutum yake, ba zai tsoron Allah ba. A haɗe suke. Wujubu irtibatul ilmi, an gane, irtibatul taqwa bil ilmi. Wajibi ne a liƙa taqwa da ilimi. Fala tasihhu taqwa, taqwa ba ta inganta ma aljahalin, tare da jahilta addinin Allah. Duk wanda ya jahilci addinin Allah, ƙarya yake, bai da tsoron Allah. To me zai kiyaya? Me ma'anar taqwa din? Ba shi da ce ka kiyayi sabon Allah ba, ko ka aikata abin da Allah ya ce ka yi? To baka san me abin da Allah ya ce Allah ya yi ba, baka san menene haramun ba, baka san me Allah yake so ba, menene abin da Allah baya so. Ta ina yake sanin wannan? Ta hanyar karatu. Kullum za mu ci abu kaza, abu kaza Allah ya ce mi, abu kaza, abu kaza Allah ya ce mu bari. Da Allah ana ganewa.
Inna ma yakhsha Allah.
Min ibadihi ulama'u, haka Allah ya ce. Shi ibin da yake so ya fassara mana kenan. Fa yalzamul insanu, dan haka ya lazamci mutum, wajibi ne ga mutum an yi arifa awwalan, da farko ya san ma za ya taƙi, wai me zai kiyaya. To da aka ce attaqawa, ba ana nufin kiyaye abin da wani abu da ake so ka kiyaya ba. Ai mun faɗe ta a yaren Larabci ma, shine ka ringa taka tsantsan kar ka je ka taka kaya ko. Yanzu in baka san kaya bace, ba taka ta zaka yi ba? In baka san kusa bace, ba taka ta zaka yi ba saboda jahilci? To wai me zaka ma kiyaya? Wajibi ne mutum ya fara sanin me ma zai kiyaye dan a ce da shi muttaki. Fa ya ta'allama ahkam addini. Wajibi ne ya san hukunce hukuncen addini. Wajibi ne ya san hukunce hukuncen addini. Kaji matsalar mai zai muka wayi gari kenan. Wa ya arifa halala, wajibi ne ya san halali, min al harami, ya san haram, ya san yau wannan halali ne, wannan haramun ne. Kaga me zai aikata? Zai aikata halali kenan ko? Zai kiyaye me? Zai kiyaye haramun. In ya kiyaye haramun, shine za a ce man me? Muttaki ko? Shine za a ce man mai tsoron Allah. To in baka san su ba, gaga akwai matsala. Hatta idza Arafa al muharrama, har yayin da ya san abin da aka haramta masa, ibta'ada anhu, ba sai ya nisance shi ba ko? Wata rakahu ko? Sai ya bashi, shikenan ya zama me? Ya zama muttaki ko? Sai ya zama mai tsoron Allah. To ashe kaga jahilci ba zai yi taɓa ba malam. Sai ya ce wa bi da'awat taqwa, da da'awa ta taqwa. Taqwa ba a da'awarta. Akwai wanda saboda da'awar taqwa imtana akasirun min al-jahli, min al-jahala, an samu jahilai da dama sun kiyayi an ba'd mubahati, sun kiyayi aikata wasu abubuwa da aka halatta. Ya halatta sosai, ya halatta. Kharaja li ibadihi, an gane, wa tayyibati da suke yi shi gudan wai ibada dan ibada, wai ibada ce a wajen sa kenan. Walaysa zalika min al-ta'abbud fi shay'in. Malam ya ce wannan ba ibada bace ko kadan. Walaysa zalika min at-ta'abbud fi shay'in, ko kadan ba shi da alaka da ibada. Abinda aka halatta ma ka bar shi, ka ce wai kai kana nufin takawa.
Kana nufin tsoron Allah. Don haka jama'a ku kiyaye wannan babin, yana da muhimmanci na cewa al-ilmu wat taqwa. Duk mutumin da zai ji tsoron Allah, to na farko abin da zai fara yi, malam ya ce tafi koyi ahkamud dini. Duk wanda bai san hukunce hukuncen addini ba, an gane da kyau ko? To kaga yanzu sai yasa muka samu jahilai da dama aka ke ganin malam gashi nan kuma ba abin da ba su aikata ba na sabo, saboda sun nisanci zuwa makaranta. An gane ko? Addinin nan malam sai an san shi, sai ka san abin da za ka ji tsoronsa ɗin shine a hakamun dini, ka je ka sani abubuwan da aka haramta ma ka sani, to shine za ka zama muttaki. Ya gama ma da maratibul taqwa, da kuma wannan babi da ya kulla mana ƙarƙashin maratibul taqwa, dan duk ina da alaka, tunda duk martaba nan ta tsoron Allah, wancan mai martaba ta farkon da ya ce shi kawai shirka yake yaya, kaga ai jahilci ne yake damansa. Na fata an gane da kyau ko? Mai martaba ta biyu yana da ilimi, in gaya maka ya fi mai martaba ta farko, domin shi zai tsira insha Allah, muna sa rai. Mai martaba ta ƙarshe shine wannan, shine gangariyan mai tsoron Allah, ƙarshen mai tsoron Allah kenan. An gane ko? Wanda so da dama mala an gane duk ƙanƙantar kai halali ma ya bata, ballanta na haramun. Mutumin duk da ya bar halali ma wani jikon ai lalle kuwa zai aikata ainihin wato ba zai aikata haramun ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu sifatul muttaqina. Ga wani babi da bayan mun ya kulla mana, siffofin masu tsoron Allah. Wannan siffofi da za mu nuna maka da zai jero ma, duk mutumin da kaga yana da ɗaya daga ciki ko yana da su, to sai ka ce marwana muttaqi ne, wani mai tsoron Allah ne mala. Sifatul muttaqina, siffofin masu tsoron Allah. Allah ka samu dace, Allah ka ba mu ikon aiwatar da su. Inna lil muttaqina sifatin, mala ya ce masu tsoron Allah suna da siffofi, yu'rafuna biha, da ake gane su da waɗannan siffofin, bainan nasi, a cikin mutane. A cikin mutane da kaga masu wannan siffar mala, zaka ce wannan muttaqi ne. Wancan fa ya ce ai wancan ban gan shi da alamar ba ne. Zakara Allah ta'ala ba'dan minha, Allah ne ya kawo mana wasu daga ciki a cikin Alqur'ani. Allah ya ambaci wasu daga ciki, min hadhihi sifati, daga waɗannan siffofi ga su, annahum yu'minuna bil ghaibi, suna imani da gaibi, jaziman, imanan jaziman, imani na yanke. In an ce gaibu, abubuwan da ba mu san su ba, ba mu gan su ba. Na farko dai Allah ma ba a ganin sa, to sun yadda da Allah samamme ne. Lahira har yanzu ba mu je ta ba ko? Su wuta, su aljanna, duk gaibu ce mala. An gane ko? Eh, su ni'imar aljanna, su azabar wuta, duk gaibu ce. Duk wannan labari da aka ba mu malam, duk mun yadda da shi. To me muttaki yana yadda idan Allah ya ce abu kaza, abu kaza, abu kaza, a yi imani da shi. Akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza, kai tsaye ya yadda da shi, baya shakku, baya kokonto. Wannan alama ce ta masu tsoron Allah. Gashi nan qala ta'ala, Allah ya ce hudan lil muttaqina. Alqur'ani shari'a ne ga masu tsoron Allah. Su ya almuttaquna? Sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suke imani da gaibi. An gane abin da ba su gani ba, Allah ya ce akwai shi, Allah ya ce kuma su imani da shi, Allah ya ce a yarda da shi, suna yarda da wannan kai tsaye. An gane? Kama annahum, siffarsu ta biyu, ga siffofinsu nan na biyu, annahum ya'afuna wa yasfahuna, suna yin afuwa, suna yin rangwame, suna kawo da fuska. An gane? Suna yin afuwa ga 'yan uwansu al'umma, ga 'yan uwansu muminai. A yi musu laifi, an gane, a ci mutuncinsu, a ɓata musu, amma sai su yi mutum afuwa, sai su yi mutum rangwame. Qala subhanahu, Allah ya ce wa an ta'afu, ku rinka yin afuwa, aqrabu littaqwa, shine abin da yake kusa da tsoron Allah. Kun ji ko? Ashe duk mai yin afuwa mala yana da tsoron Allah, siffa ce ta masu tsoron Allah. Allah kalamun ce mana. Wal muttaquna, siffa ta uku daga cikin siffofin masu tsoron Allah da Allah ya ambata mana a Qur'ani, masu tsoron Allah la yaqtarifuna al-kaba'ira, ba sa aikata dirka dirkan zunubi, duk wani katon zunubi ba zai ma ba shi ba. Kuma wala yusruna ala saghairi, ba sa dawwama akan ƙanana. Ƙananan ma kaɗan suke yi, in sun yi shi nan da nan za su tuba. Amma su dawwama suna aikata ƙanana, an gane, ai ina wannan ba muttaquna ba ne. Su ko kaɗan ba sa yin manya-manyan zunubai, ƙananan ma kuma ba sa dawwama a kai. Da zarar sun yi ƙanƙanin zunubi, za su yi gaggawa su bashi, za su yi gaggawa su tuba zuwa ga Allah. Fa iza waqa'u fi dhanbin, kaji ba, idan suka abuka cikin wani zunubi kankani din can, sara'u ila magfiratin ko ila taubati minhu, za su yi gaggawa su tuba. Shi fa kankanin daman dirka dirka ma ba sa yi ko kaɗan.
Amma ba shi kankanin da zarar sun yi za su yi gaggawa su tuba. Allah, Allahumma ja'alna minhum. Qala ta'ala, Allah ya ce innal ladzina taqaw, kaga masu tsoron Allah, kaga masu tsoron Allah, idza massahum ta'ifun min ash-shaytani, idan aka samu su ƙungiya ta shaydan ta taba su, zunguri na shaydan ya zungure su, sun je sun saba Allah, tazakkaru, nan da nan za su tuna, nan da nan za su ɗau wa'azi, da an musu wa'azi za su wa'azantu, nan da nan kuma za su tuna. Fa idza hum mubsiruna, ya ga gansu sun gano ashe sun yi laifi, sai su faɗaku, sai su watsaku, nan da nan sai kaga sun bar wannan zanubin sun tafi sun tuba. Dan Allah kuna ganewa, mai tsoron Allah baya kafewa akan kankanin zunubi ma, shi baya babba, amma ƙaramin ma nan da nan zai tuna da yayi zai gigita, ko da an man wa'azi yanzu zai je gigita ya gaggawa, sai ka gan shi ya watsake, ya gan shi ya yi tarwai, ya buɗe ido, nan da nan ya tuba ya bar wannan saban. Wal muttaquna, daga cikin siffofi na masu tsoron Allah, su masu tsoron Allah ya taharrauna sidika, suna iya ƙoƙarinsu wajen kirdadan faɗin gaskiya fil aqwalin, a maganganunsu, wal a'malin, da ayyukansu. Duk mai tsoron Allah yana faɗin gaskiya, baya ƙarya. Na ga maka ƙarya siffa ce ta munafukai, ha'inci siffa ce ta munafukai, Allah ya tsare mu. Duk masu tsoron Allah su suna iya ƙoƙarin ya taharrauna, suna iya ƙoƙarin kirdadan gaskiya a maganganunsu da ayyukansu. Da aikin da za su yi na gaskiya za su yi ma, ba za su yi ma lanjira ba, ba za su yi ma ha'inci ba, ba za su yi ƙarya ba. A maganganunsu ba sa ƙarya. Allahumma ja'alna minhum. Qala subhanahu, Allah ya ce wallazi ja'a bis-sidqi, kaga wanda ya zo da gaskiya, annabi kenan, wa saddaqa bihi, kaga wanda ya gaskata shi, sayyidina Abubakar kenan. Wannan Sayyidina Ali ne wannan fasarar, kuma ta tabbata ta inganta, sahihiyar magana ce zuwa Sayyidina Ali. Sai Allah ya ce ulaika humul muttaquna. An gane, waɗannan su ne masu tsoron Allah, wanda ya zo da gaskiya, ka ɗau gaskiyar. Annabi ne ya zo da gaskiya, annabi na yin gaskiya, kuwa ya gaskata shi akan gaskiyar sai da na Abubakar da duk wani mumini. Wato shi na sai sa aka ba a faɗi sunan sai na Abubakar ɗin ba, aka ce wallazi, ko ma waye kai ma, idan ka yadda ka faɗi gaskiya, ka yadda ka aikatar da gaskiya, ka yarda ka aikata ta, ka yarda ka faɗe ta, ka zama mai tsoron Allah. Dan gashi nan siffar da Allah ya ce wanda suka zo da wannan su ne ula'ika humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Wal muttaquna, daga cikin siffofin masu tsoron Allah, jama'a su muke jirowa, sifatul muttaqina da Allah ya ambata a Qur'ani, su malamin yanzu ya mana babi yake kwararo mana su. Daga cikin siffofin masu tsoron Allah, wal muttaquna, masu tsoron Allah, yu'azzimuna sha'air Allah, sha'air Allah, suna girmama duk wata alama ta addinin Allah, wa manasikahu, da duk wata ibada ta Allah. Da abin da aka ce ibada ce ta Allah, ko kuma wannan alama ce ta ganin girman Allah, suna girmama wannan abu. Domin ƙala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah, tabbas inji Ubangiji, duk wanda yake girmama alamomi na Allah, to fa innaha min taqwal qulubi, alama ce ta zuciyarsa yana da tsoron Allah. Yanzu maganar da muke yi, daman takawa aiki ne na me? Aiki ne na zuciya. Ai sai ya ce min taqwal qulubi. Taqawa, ai shi taqawa aiki ne na zuciya, ba gashi yanzu ba cikin amalul qulubi muke kawo shi. To duk wanda yake ganin girman abubuwan da Allah yake ganin girman su, ko Allah ya ce a ga girman su, to duk wanda yake ganin girman wannan abun, ina fata an gane, alama ce ta tsoron Allah. Ai wa ma'ana, ga ma'anan nan, wa ma'ana ta'zimu sha'irar lahi, ma'anar ganin girman sha'irar lahi, annal mar'a, cewa shi dan adam, yu'azzimu hurmati rabbih, shine ma'anar ta'zimu, yana zai rinka girmama duk abin da Allah ya ce a haramta, duk abin da Allah ya ce ya haramta shi, to zai rinka jin girman fa baya son ya aikata shi. Fala yantahikuha, ba zai keta ta ba. Allah ya ce abu kaza haramun ne ko? To duk mumini, duk mai tsoron Allah ba zai keta wannan al'amarin ba. Da in ka keta ka je ka aikata, to baka ganin sha'ir, baka ganin, baka da ta'zim, baka daga cikin man yu'azzim sha'ir Allah. Wa yu'azzimu awamir Allah, yana girmama duk wani umarni na Allah. Fayati biha, yana zuwa da duk wani umarni na Allah ala wajhiha, irin yadda Allah ya ce ayi, ba ƙari ba rage. In kai ƙari kayi bid'a, in kuma kai rage kayi wauta.
Jama'a, ina fata an gane. To duk abin da aka ce umarni ne na Allah, to yana girmama shi. Me ma na girmamawar? Yana aikatawa. Duk abin da aka ce haramun ne, baya aikatawa. Jama'a, wannan ba shine ta'zimu sha'airallahi. Me alamomin da Allah ya ce a ringa girmama su? Shine duk abin da Allah ya ce kayi, kayi shi yadda kuma ya ce kayi. Duk abin da Allah ya ce haramun ne, ka kiyaye shi, ka nisance shi. Wannan yana daga cikin siffofin masu tsoron Allah. Wal muttaquna, ga wasu siffofin da Allah ya ambata mana na siffofin masu tsoron Allah. Kai, duk mai tsoron Allah, duk masu tsoron Allah, ya taharrauna al'adala, suna iya ƙoƙarin su wajen kwatanta adalci. Wa yahkumuna bihi, suna hukunci da adalci. Duk mai tsoron Allah yana adalci a cikin hukunce hukuncen su. Qala subhanahu, Allah ya ce: wala yajrimannakum shana'an qaumin, kada gaba da kuke da mutane ya ɗauke ku ala Allah ta'dilu, ku ki musu adalci. Saboda kana gaba da mutum kawai, shikenan hukunci ya kama, za ka yi hukunci ka kima adalci. Sai Allah ya ce: i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Kaji ba? Shine kusa da tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ringa yin adalci. Ashe duk tunda Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ringa adalci, kuma ya ce shine kusa da tsoron Allah, to duk wanda baya adalci ba mai tsoron Allah ba ne. Don haka siffa ce ta muttaquna, masu tsoron Allah, yin adalci a duk inda aka kawo musu hukunci, yin adalci a karan kansu, yin adalci ga iyalansu, yin adalci walau akan iyayensu, walau akan masoyansu. An gane? Duk mai tsoron Allah yana yi. Siffa ce ta masu tsoron Allah. Bari mu je wata kissa, malam. An Yazid Taimi, an karbo daga Yazid Taimi rahimahullah, kala ya ce: wajada Aliyun bin Abi Talib, Aliyu dan Abi Talib ne ya samu dir'an lahu, wani silikensa, inda yahudiyin, a wajen wani ba yahude, iltaqataha, shi fa ya tsinta, ba yahudin ne ya tsince shi. Fa Arafa, sai na Ali ya gane kayansa a wajen wannan bai yahudin, shi kuma sai na Ali ya rawaye. Fa qala, ya sai na Ali ya ce: dir'i, wannan wallahi sirke na ne, saqadat an jamalin li, ya faɗo da kan wani raƙumina ne, auraka, an gane, mai toka toka. Fa qala al Yahudi, ba Yahudi ya ce: dir'i, sirke na ne, wa fiye ni, dan gashi a hannuna. A hannunka yake? Sai kai dawa ka ce naka ne, gashi a hannuna, nawa ne. Sun maƙala lahu Yahudi, sai bai yahudan nan ya ce: baini wa bainaka qadil muslimina, muta wajen alƙalin musulmai ya mana hukunci. Tsakanina da ni da kai, wallahi ba zan baka ba, abinda zai raba ni da kai, mu tafi wajen alƙalin musulmai ya mana alƙalanci. Fa atau Shuraihan, sai suka zo Shuraihul qadi, alƙali ne da ya shuhura, tabi'i ne wanda ya karatu a wajen sabbai, ana ce ma Shuraihul qadi. An gane? Sun maƙala Shuraihun, sai Shuraihu ya ce da suka zo: ma ta sha'u ya amiral muminin, ya amiral muminin, me kake so a yi ma ne? Kala ya ce: dirai, silkena ne, saƙaɗat an jamalin li a waraka, ta faɗo ne daga wani raƙumi na mai toka-toka. Walta ƙaƙa hazal Yahudi, a lokacin bayyana amiral muminina, an ce shine amiral muminina, sannan shine kamar shugaban ƙasa gaba ɗaya. Ya ce wannan bai Yahudi ne ya tsinta. Faƙala Shuraihu, sai Shuraihu ya ce: ma ta ƙuri ya Yahudi, ko kuma ya bai Yahudi, me zaka ce? Ƙala ya ce: dirai, sulkena ne, wa fiye ni, ga ya hannuna. Faƙala Shuraihun, sai Shuraihu ya ce: sadaqata wallahi ya amiral muminin, ya amiral muminin, wallahi abin da ka faɗa shine gaskiya, innaha ladirruka, sulkenka ne. Saboda me yasa ya wannan hukunci da shi? Yaqini da yake da shi akan Sayyidina Ali. Di Imam Bukhari yayi wannan babun, ya ce alƙali in yana da masaniya kafin ya hau alƙali ma yana da masaniya da ɗabi'ar mutum, idan aka kawo su gaban alƙali, aka kawo ku shari'a gaban alƙali, Imam Bukhari yayi wannan babun, zai iya yanke hukunci da saninsa, ba sai an nemi shaidu ba. Wasu malaman suka ce ba su yadda ba. Alƙali Imam Bukhari yana kan wannan fahimta shi, amma wasu malaman suka ce a'a, za a iya tuhumar ka, sai ka zama abin tuhuma a cewa na baya baya adalci, da an kai mu alƙali kawai saboda ya san shi a da, ko da fa kan gaskiyar ka yanke hukuncin ko sai ya ce tuhumati, saboda tuhuma ya suka ce kar ka yi. Na fata an gane, malamai da dama sun fi tafiya akan wannan ra'ayin. To amma ya halatta, Imam Bukhari ya kulla babi, wannan bawan Allah ya abin da yake nan, ai iya sanin sa ya san sai na ba zai ƙarya ba, ko sai na ba zai zalunci ba, ko ba haka ba ne ko? Sai ya ce ni kawai na yadda sai na Ali kayi gaskiya, silken nan naka ne, Walakin sai dai labudda min shahidaini. Mu a ƙa'idar shari'a sai an zo da shaidu guda biyu. Dan na yadda da kai wallahi, tunda kai mai gaskiya ne, amma ba mu a shari'ar Allah sai an zo da shaidu guda biyu. To haka aka ce, duk iya saninka da kai wa ga mutum ce ne sai an zo da shaidu don ka kuɓuta, amma kar ka yadda da shaidar ka ga wannan mutumin ka yanke hukunci. Fada a kumbaran, sai je kirawo kumbaru maulahu, bararren bawansa ne wanda da ƙarshe ya zama mugu. Kumbaru yana daga cikin wanda ya rinka da'awar ya shiga shi'anci, da ya samu mai ya samu muggan mutane. Sai ya sa duk inda ka kai da tsoron Allah kar ka rinka sauraron mugun mutum masu mummunan ainihin fahimta ga addini, ko wanda yake da wata mummunan ɗabi'a, mummunan ra'ayi, in kuna saurararsa sai ya hallaka ku. Gashi nan yanzu an gane an same su batattun malamai sun zo suna wawantar da wawaye, gashi sun ja hankalinsu, kuma in ka ga yadda suke biyayya gare su, ka gane ko inda ka san addini mai ƙarfi wanda Allah ya saukar da shi. Me ya ja Allah duk sai sa annabi ya ce idza sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Duk wanda ya ji labarin dujjal kar ka yadda ka je wajen saka sauraron. Duk wanda ya saurari dujjal da wahala bai kifar da shi ba. Labarin da annabi ya ba mu na kan dujjal, irin sharrin da yake da shi, bayan ya gama sai ce to duk inda ka ji labarin ya dara, an gane, kar ka je. Wannan hadisi yana nuna maka duk wani bataccen malami, duk wani bataccen mutum, kar ka yadda ka rinka sauraron sa, sai ya batar da kai duk inda ka kai da imani. Kumbaru ɗalibin ainihin wane ne? Sai da na Ali ne, bararren bawansa ne, bawansa ne. Amma da ya je suka rinka sauraron yan shi'a, ya rinka sauraron irin su Ibn Saba'in, da ya zo ya ƙoƙarin shigo da tanasuhun kiristanci addinin Allah, ya rinka jan su. Kumbaru yana daga cikin wanda ya yadda da maganarsa. Dan da ƙarshe Kumbaru shi da kansa ya rinka cewa sai da na Ali Allah ne, sai da na Ali Allah ne. Sai da na Ali ya ce ana lubo shi a ƙone shi. Yana daga cikin wanda sai da na Ali ƙone shi yayi, ƙone sai yayi da wuta. Kumbaru Ibn Saba'in ya ji labari aka bi shi za a kamo shi ma ya gudu. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? To nan kafin ya batan ne ake baka labari. Sai ya je ya kirawo Kumbaru shaida ko wal Hasan bin Ali, ya kirawo Hasan dan Sayyidina Ali dan sa ko ai waɗannan ba sa shaida. Wa shahida, sai suka zo suka yi shaida annaha lidir'ihi, suka ce wannan sirkin na Sayyidina Ali ne. Dan ka zai ma shaida? Ai zai ba san rai tunda babansa ne. Bawanka, bararren bawanka zai ma shaida? Ai masoyinka ne, bararren bawanka ne. Faqala Shuraihun, sai Shuraihu ya ce amma shahadatu maulaka, amma shaidar bararren bawanka faqad ajaznaha, na yadda ita din. Wa amma shahadatu ibnika, amma shaidar ɗanka laka gare ka, fala nujizuha, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda da ita ba. Dan Allah ana ganewa? Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Shine a shari'a kai alƙali masu tsoron Allah kenan. Faqala Aliyun, sai Sayyidina Ali ya ce sakilatka ummuka, kai ko ala wadaranka tur da kai. Yace da alƙalin fa, amma samita Umar ibn al-Khattabi, baka ji Umar dan Khattab ba ya kule yana cewa shi ya roto hadisin nan qala Rasulullah, dan kada ya ce ni na ji annabi ma ya faɗa. Sabban annabi da dama ba sai na Umar ma duk sun faɗa. Sun ce ya ce al-Hasan wal Husainu, baka ji annabi ya ce Hasan da Husainu sayyida shababi ahlil janna, shine shugaban samarin gidan aljanna. Kai ka san mutumin arziki ne kenan ko mutumin kirki ne, tunda aka ce ma a ƙarshen imani ma da tsoron Allah a gidan aljanna su ne shugaban duk wani saurayi mai tsoron Allah da ya shiga aljanna. Qala Shuraihul Qari ya ce Allahumma na'am, ya ce na tabbatar da wannan magana. Allahumma na'am, ya ce wallahi na tabbatar da wannan magana. Qala sai ya ce to afala tajizu, yanzu dan me ba za ka karɓi shahadata sayyidi shababi ahlil janna, dan me yasa ba za ka karɓi shaidar an gane shugaban samarin yan gidan aljanna? Da tun a duniya magana annabi tabbas ce, ya ce mana a gidan aljanna duk wani saurayi mai tsoron Allah da ya shiga, Hassan da Usaini su ne shugabanninsa. Faƙala Shuraihun, sai Shuraihu ya ce shahadatul ibn lil abi, a shari'ar Allah shaida ɗa ga uba la tujuzu, ba ta halatta ba. Dan malam nan ba sai yanke hukunci ba kawai.
Gaskiya ba zai ba.
Ya ce to mu a shari'ar Allah ko aka sani kai makana da wannan karatun ya sai da na Ali, ba a karɓa shaidar ɗa ga uba. Farad ya Ali, Sai na da dole ya amince yadda, tunda shi ma muttaquna ne ai. Faqala al-yahudi, bai Yahudi sai ya ce, amirul mu'minina, amirul mu'minina ja'a ma'i. Na ga muku sannan sai na Ali shine shugaban musulmai na duk duniya, mumini na duk duniya. Sai ya ce, bai yahudan nan ya ce, yau shugaban ƙasa, shugaban muminai gaba ɗaya, ja'a ma'i, ya bi ni, ila qadil muslimina, izuwa alƙalin musulmai, faqada alaihi, yau alƙali kuma yayi hukunci ga wannan alƙali, ga wannan shugaba, wa radiya, wannan shugaba ya yarda da wannan hukunci. Kai, sadaqata wallahi ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina, wallahi kai gaskiya, da mun so nake in jarraba ku. Yace wallahi kai gaskiya, innaha ladir'uka, wallahi silkenka ne, saqadat an jamalin laka, ta fado daga raƙumanka, faltaqadtuha, ni kuma na tsanta. Ashhadu, a yau ni ma na shaida Allah ilaha illallah, babu addini irin addinin Allah, babu wanda ya cancanta abautawa sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, hakika annabi Muhammad jakadan Allah ne. Allah ku gane, yau al'ummar musulmi muna kamanta irin wannan abu, shine tsoron Allah. To alƙali Shuraihul Qadi muttaqi ne, mai tsoron Allah ne, dan yayi hukunci da adalci. Dan da anan wajen sai ya ƙi yin adalci kawai a zalunci bai hude wanda ya fi kowa kafirci a duniya. Duk duniya ba maƙiyin Allah irin bai hude, ba maƙiyin musulmi irin bai hude. Amma yau an zo shari'a gaban Allah bai hude gangariyan kafiri da kuma ainihin gangariyan mumini, sai da na Ali mai imani mai tsoron Allah. Amma ka ji irin yadda aka yi takaddama a gaban alƙalin Shuraihul Qadi. Mala Shuraihul Qadi yana da mai, yana da tsoron Allah mala, muttaquna ne, tunda ya yi hukunci cikin adalci, sai yasa ayi yi shuhura, ana ce mai shi in ka ce Shuraihu ma ya ka ce Shuraihul Qadi, sannan ake gane shi, alƙalin musulmai kenan mala. Dan Allah jama'a ana ganewa da Allah yanzu haka muke kamantawa.
Ba kuma magana tabbata, alaikum bisidqi fa inna sidqa tahdi ila
ila birri, tana shiryantarwa zuwa ainihin biyayya ga Allah. Da Allah kuna gane karatun da kyau, kuna ganewa, an gane? To shine duk wanda kaga baya adalci a hukuncinsa ba mai tsoron Allah bane, dan tsoron Allah sa ne ya ba shi dama a nan wajen. An gane, tsoron Allah sa muttaki ne, sai yasa yi adalci tsakanin mumini gangariya da kafiri wanda yake shi ma gangariya. Amma duk da haka aka yi wa kafirin nan adalci, sababin da ya sa ma gasha ya gane musulunci ya yadda, in banda musulunci ba wanda yake haka. Wal muttaquna, daga cikin sufofi na masu tsoron Allah, su muke jero ma su masu tsoron Allah, yattabi'una sabilal anbiya'i, suna bin tafarkin annabawa, ba sa aikata bid'a. Was-sadiqina, masu duk mai tsoron Allah yana bin tafarkin masu gaskiya. Wal muslihina, suna bin tafarkin masu yin gyara bayan Allah nagartattu. Duk mai tsoron Allah yana bin wannan tafarki nasu. Wa yakununa ma'ahum, suna kasancewa tare da su. Qala jalla sha'anuhu, Allah madaukakin sarki yace, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha, kaji ba, ya ku masu tsoron Allah, ya ku wanda kuka imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina. Ashe duk mai tsoron Allah zai ina bin ina marawa. Ina ganin mu ya tsaya anan, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Kuna ganin sati mai zuwa ma za mu zo mu yi? Ina ga sannan sallah ta kusa, sallah ta kusa sannan bai fi kwana 2 ba ko kwana 3 a yi sallah. To rannan sai mu hutu, amma ba za mu yi ranar Lahadi ba, yi sai dai ran Juma'a mai hutu gaskiya. To ran Lahadi wataƙila a yi sallah ma Lahadin kake abin ka, ko ba haka ba ne? Wataƙila a yi sallah Lahadin idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana gobe 1 ga wata, wataƙila idan watan ya mutu yau. Sai isa daga yau ga mutumin da yake da niyyar zai layya, to duk daga yau ya ƙoƙarin ya yanke faratansa, ya ƙoƙarin ya askin da ya kamata ya aske a jikinsa na gashin mara, gashin hammata da shauran abubuwan da yake so ya tattaba su. To yau ne ranar ƙarshe ga wanda ya kulla niyyar zai layya, dan ba mamaki yau 29 to shikenan, tunda yana yin nusan sai a ce yau gobe 1 ga wata kuwa. To ka tun daga yau ya kamata ka yi, ba ka ce bari sai gobe ba, ba mamaki zai cika. Kaga ba mamaki gobe ka ji an ce 1 ga wata, kuma rashin wannan gyaran wataƙila nan da kwana 9 sai ya zama duk kayi ƙazanta da yawa. Sai yasa musulunci ya sunnanta mana, annabi ya faɗi hadisi, hadisi sahihi gangariya, ya ce duk wanda yake da niyyar zai layya, to idan 1 ga watan Muharram ya kama, To kada ya taɓa wani abu daga jikin farcensa ko fatarsa ko gashinsa. Dan Allah ana ganewa, har sai ya yi layyar don ya kama da wanda ya kulla niyyar aikin haji. Amma idan ka manta sai ka taɓa, layyar ka garo, ko da gangan ɗin ma sai ka taɓa, ba za a ce ba za ka yi layyar ba, ka dai saɓa wa annabin Allah ne, ka yi sabo. Sai ka ci gaba da istighfari, Allah ya yafe ma, domin an hana ka ne sai ka aikata. Dan Allah ana ganewa, tunda hani ne sai ka aikata, ka yi sabo, amma ba za a ce layya ba ta yi ba.